Garin Gusau, me kawo ki garin Gusau?
Tsere kewa ne.
Me yasa kin ka tsere ki?
Aure na walakanci.
Aure na walakanci kamar yaya, za a maki ko har an maki?
An mani matu ai.
To ke ba ki yin hankuri ki je ki zauna tare da shi, ki yi hankuri da shi, ku fahimci juna?
To gaskiya ni dai ban iya hankuri da shi. Basiru, gaskiya ban iya hankuri da shi.
Na sha hudi duk tashar da ka tunkara ta masu tuwo tuwo tun daga nan hatta fa har Lagos, Abuja, za ka isko ƙananan yara ne irin wanga mutane, irin wa'anga akan auren dole bakin ciki ya sa sun bar gidan. Wanda duk ya je wurin boka, dan bori, malamin cibbo, ya ce yana son a yi mai kuɗi ko yana son a shiga tsakanin da kishiya ko kaza, me yaka tunanin bai aikatawa? Wanda duk gulbi ya ciwo an ka mika takobi, kana ganin ba zai riƙa ba? Ta baro gida akan bakin ciki, me ya bata da kokobo, me ya bata ci komi ba, me ya bata san kowa ba, ba ta da inda za ta, ba ta da kowa inda za ta haya, me ya zai faru?
Sadiya.
Shekarun ki nawa? Ba ki san ko shekarun ki nawa ba. Ke asali yana ce?
Marke.
A wacce jiha?
Jihar garin ne Marke.
A Zamfara ko? Garin Gusau, me kawo ki garin Gusau?
Tsere kewa ne.
Me yasa kin ka tsere ki?
Aure na walakanci.
Aure na walakanci kamar yaya, za a maki ko har an maki?
An mani matu ai.
Ya an kai ya zama na walakanci auren?
Saboda cin mutuncin na saurayin kai man.
Kamar ya taɓa cin mutuncin ki ne?
Ƙwarai ko, duk ya zo.
Ya ka cin mutuncin ki ya zo?
Idan ya zo, duk ya zo. Dandanan rayuwar shi ta ɓaci, ya gana mai abin ɓacin rai, ni kuma dandanan ya ɓata man rai. Ka ko ga in akwai su da ƙauna bai ɓata man rai, ko abin ɓacin rai yan mani ban nuna ya ɓata man rai. Ni kuma in ni mashi bai nuna ya ɓata man rai. To da na mashi ko ɗan abu kaɗan hakan ga shi kenan sai ya hasala, ko gaban wani ne yi wata magana haka abokiyata sai ya hasala. Na yi magana gabanta sai ya hasala, ya ta yin ɓace ɓace, ta mun haɗa. Duk ya zo sai mun yi haɗa da shi, rana ɗaya bai taɓa zuwa wadda ba mu yi haɗa da shi ba.
Shekara kuna soyayya da shi ya?
A shekara wata guda ne.
To sai da za a ɗaura muku aure, an ɗaura muku aure ko za a ɗaura muku aure ne yanzu?
A yana zuwa dama, da ya zo mai a ce uku yana zuwa kafin a ɗaura aure. To sai an ka tsayar da magana, an ka ce ina so ne, ni ce i ina so ne. Bai man komi ba sannan. Ni ce ina so ne. An ka tsayar da magana. To sai da an ka tsayar da magana ya ƙara dawowa hira. Mun kai faɗa da shi. Ya ɓace ni, ya ɓace ni gaban abokiyata, gaban kowa na ji ne ya ɓaɓɓace ni. Ni kuma dai ban ɓate ba ne. Amma dai na mai baƙanƙanin magana yadda ni ma ya mani. Mun karabu da shi dan nan yanga kuma wansa wata an yi kwana biyu ƙara dawowa. Daga nan kuma shi wancan wanda nika so na Marke ya Hatimu ya zo. Sun zo ɗaya rana dare cikin da daddare hakan ga sun ka zo. To da sun ka zo sai an ka ce in hito, ni ƙi hitowa. Ni ce a ce miya tahiya ce ban zuwa, an kai an kai ni ƙi zuwa. Ya ta faɗa ya ce uwaye na sun sakanta ni shi ɗaniya. Ko su ba su baka ni kashi in taho a hira. Tun da dai shi zai aure na. In ya ƙara gani na da Hatimu sai ya kakkashe shi. Sai ya sami wuƙa ya hukunde shi. Ni ce to ya hude shi. To sai iyaka ya tahiya ta ya gama haɗa ya tahiya ta. Sai ni hita ni te wurin wannan Hatimin mun kai hira. Ya so ya yo man sayayya da yawa. Ni ɗauko ta ni kawo ni ta kuka. Na yi sati guda yana kuka. Ban bari ba. Kullum kuka na kai saboda amma wannan aikin. An ka tsayar da magana ba a daɗe ba an ka ɗaura aure.
Yaushe an ka ɗaura auren?
Cikin azumi.
To daga azumi zuwa yau kusan wata 2 kenan ne. To an samu tarewa ko ba tare ba? To don me ba tare ba?
A to sai yanzu an ka aza rana.
Yaushe an ka sa yanzu a tare?
Yanzu ran Asabar aka kai kaya.
Ran wannan Asabar ɗin, yau muna Laraba.
Gobe Alhamis. Juma'a, Asabar.
Za a kai ki?
A za a dai kai kaya, ni ba da ni ba.
To ga kin tsere ke kin yo Gusau, kina da yan uwa ne a cikin garin Gusau?
Ina da 'yan uwa.
To kin je wurin su ne?
In ni ce wurin sa ya gane inda ni ce za a yi.
To ki baki son a gane inda kin ka tahi?
Ni ba ni sa a gane inda ni ce, shi yasa ni tsere ke ni yona.
To dan me baki son a gane inda kin ka zo?
Saboda irin walakancin da yamman jiya. Tun jiya ni so in tsere da daddare. Kuma dai ni yi hankuri, ni tashi ni gyara jikina, ni shiri na da daddare, ni gyaggyara, ni kulle kayana. Sahiya ta yi.
Ina kayan naki suke?
An shi su an kai. Da sahiya da an ka gazan zuwa.
Yanzu daga ke sai waɗannan kayan kawai kin ka zo garin Gusau?
Eh, an ka anshe kayan da ni kullike.
To ba ki gurin ki haɗa cikin wani yanayi?
Da kayan kwalliya haka dai ni ta tarke ni kullike. Za ni tahowa.
Ba.
To in nan mu ta anshe kayan. Da ta gaza tilgi ki katanga an tsere ta anshe kayan. Da ta anshe ni hito ta tahowa, baban mu ya biyo ni har baya biyo bayana, sai da muka wani sa ya ce mana in koma, ni koma. Da ni koma ni ga ta yi garka, ni ɗauko kallabi ni hito ni yo na niyanga. Ni zo ni tara mashin ni biyo hanya ni yona.
Yawanci yanzu da kin ka zo garin Gusau, ina kin ka yi tsammanin zaki zauna, zaki tahi?
Da wurin kakata zani.
To me hana ki zuwa wurin ta?
Saboda in ni te wurin ta an ji na ce wurin ta zani in ɓoye. To abun da yasa in ni te wurin ta, saboda ƙarin ya min wannan walakancin, shi yasa abban zuwa har a ɗauke ni a kai ni.
Shi wancan wanda kike wanga wanda kike so daga baya, to shi ma yana son ki?
Ina so ne, yana so na tabbas.
To ke yanzu me kika so a maki?
Har mun yi alƙawarin aure ni da shi kawai.
Yaushe kun ka alƙawarin?
Idan an kai wanga zan hito yan aure shi.
Ok, yanzu kin riga kin mashi wancan.
Saboda shi ɗaya nika so.
Shi yanzu wancan baki so ne wanda an ka ɗaura miki aure da shi?
Eh.
Kuma hakkin alƙawarin ana auren za a kashe auren?
Ƙwarai kuwa, sai na hito. Amma ina gudun kuskure guda ga uwayena. Idan ni hito duk sai sun biya dukiyar da ya biya ko mina ni ya kashe. Ana yana iya ciya sai an biya shi. To ni kuma shine nake tunanin zan musu walakanci ta sashen haka na in nace haka nan. Ba su ji daɗi ga rayuwarsu ba. Na bakanta musu rai.
Kin ce kina tsoron abin da mijin iyayenki za su biya ba su da shi ya. To kina baki su ne don me kin ka ci kuɗi ne?
To. Ni
Amma kuɗi ne kamar nawa kin ka ci?
Kuɗi ne na sadaki ɗaya ne na ci, sai kayan lehe. Ko su kaya an ka saura suwa, su kuma lehe ne na nan ko guda ba ɗauka ba an aje. Ni dai komi ban taɓa ba.
To yanzu ga kin tsere ke kin zo garin Gusau. Ya kika tunanin rayuwa ta kasance gare ki?
A to ni dai to ko yana za ta kasance na dai tsere ke. Kuma ba ni tsammanin yadda na tsaya a gane inda nake.
Ba ki gudun ki faɗa hannun banza?
To ni dai ban wata yan waɗa hannun banza.
A ga wannan ƙungiya da kin ka zo, ƙungiya ce da kuma kan ganin cewa ta kare ɗan adam daga wata cutarwa ko kuma wani abu da aka wanda ba daidai ba. A wani fahimi kika so su maki?
To ni dai yanzu in nace a kashe auren nan, abin da nika tunani shine abin da ya kashe a biya shi. Ba su da zarafin da za su biya ne, shi nika tunani. Zarafin da na an ɗauka an kashe mani, an mani kaya. To yanzu me za su sai da su biya abin da ya kashe ya kawo?
To ke ba ki yin hankuri ki je ki zauna tare da shi, ki yi hankuri da shi ku fahimci juna?
To gaskiya ni dai ban iya hankuri da shi. Basiru, gaskiya ban iya hankuri da shi.
Allah shi kyauta.
Rigidi da masha.
To ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da suna Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A to mai girma ciyaman, ga wannan yarinya wadda an riga an mata aure da wanda da tana so ne, daga baya kuma ta ce ba ta so ne. Jibi za a tare ita, ta cire ke tayo garin Gusau. Gashi an kawo muku ita a ofis ɗinku a matsayin ku na ƙungiya da ke fafutuka ganin cewa An kyautata ma ɗan adam daidai doka da kuma musamman dai addinin Musulunci. Ya kun haga al'amarin, kuma ya za ku shigo domin ganin cewa an yi abin da ya cancanta?
To, na farko dai za mu fara kira ainihin ga su uwayen ɗaya, saboda dukkan mu makiyaya ne, kuma sai Allah ya tambaye mu abin da ya ba mu kiwo, tun daga ɗiya, dukiya da dukkan abubuwa na more rayuwa inda Allah ya ba mu, sai ya tambaye mu da muka zauna da su, da yadda muka gudanar da al'amuran mu tsakanin mu da su. Auren dole haramun ne kai tsaye, wanda shari'a bata yadda ba, kuma doka ma bata yadda ba, wanda yin shi yana iya jefa ɗa cikin fitina ko halaka ko musiba ko hasara. Ban ga dalilin yin auren dole ga ɗaya mace ba ko ma namiji. Ta ce ba ta so, don me za a yi? Ni na ganin ba riba ba ne. Yau gashi an ce an ɗaura auren, kuma an sa ranar da za ta tare, yau ta gudu, ba ma sai ta yi ba, kuma ba ta son ma a san inda ta yi. In banda Allah ya sa ta faɗo hannun da ake so, kuma hannu mai kyau, matar da ta cinto ta zo da ita nan ba ma Bahausa ba ce, kana ba ta majin cikakken Hausa. Ta ma yi tunani, ta yi hankali, ɗauko ta kawo ta ofishin human right, don yau da ta aje ta gidansu ya gaza abu zai kasance, ko ta ƙara ba ta wata shawara, ko ta haɗa ta da wasu, ko ne zo ganta wajen ya ɗauke ta. Kaga akwai matsaloli. Kuma kamar da na sha hudi, duk tashar da ka tunkara ta masu tuwo tuwo tun daga nan hatta fa har Lagos, Abuja, za ka isko ƙananan yara ne irin wanga mutane, irin wa'anga akan auren dole bakin ciki ya sa sun bar gidan. Wanda duk ya je wurin boka, dan bori, malamin cibbo, ya ce yana son a yi mai kuɗi ko yana son a shiga tsakanin da kishiya ko kaza, me yaka tunanin bai aikatawa? Wanda duk gulbi ya ciwo an ka mika takobi, kana ganin ba zai riƙa ba? Ta baro gida akan bakin ciki, me ya ba ta da kokobo, me ya ba ta ci komi ba, me ya ba ta san kowa ba, ba ta da inda za ta, ba ta da kowa inda za ta haya, me ya zai faru? Ina kira ga uwayen ɗaya a jihar Zamfara, mu da mu sa jin tsoron Allah kan al'amuran mu, mu da mu sa hikimomi da hankali da tunani. Ɗiya ba abokan haɗa ba ne ko abokan yaƙi, wani za mu zauna tebur guda ne mai shawara. Duk wanda ya ɗaya ta girman wannan, ni na ganin haɗa ya wuce tsakanin shi da ita. A zauna ni da ke wanci, a yi kaza, a bar kaza, a lallashe su, sai ga abubuwa masu kyau. Amma idan an hondare sun hondare, kaga an samu matsala. Bisa ga haka ina kira ga mutanen jihar Zamfara, mu zan masu haɗin gaskiya, masu haɗa mutane gaskiya, kamar yadda malaman addini suke ta kira cikin Alkur'ani, suna karanta ayoyi da hadisai daban suna haɗa mutane. Akwai inda Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, masu imani, Allah ya keɓe ya ce ittaqillaha, ku ji tsoro na, qulu qawlan sadida, idan za ku yi magana ku yi magana ta gaskiya. Duk abin za mu yi, mu yi magana ta gaskiya tsakaninmu da Allah. Kuma mu wannan ofis mun yi tsaye babu dare babu rana. Wannan yarinya dai daga nan ba mu barinta zuwa ko ina, ta ƙara gaba bai yiwuwa, ta tafi wani wuri bai yiwuwa, tana hannunmu. Kuma za mu gaggauta gayyato mahaifanta daga yanzu ga da ɓangaren wanda aka so. Mace ta ce ba ta son ka, don Allah don me za ka ce sayan aure? Yarinya ta ce ba ni, in ban da hauka da shirme, don me za ka ce sayan aure? Ni wallahi ne zan ce a ban a bani abin da na bayan na huta. Shekarar jiya wata yarinya ta zo ta yi koke wai ubanta zai mata auren dole, wanda aka kira min ya ce ke a bani abina, an huta. So wanda zai ce sai an yi ma yarinya ta ce ba su ce a sai na yi, ko yana jin magana ga an kira shi an zauna da shi ya ce wai sai an yi, miya riba yin an daura aure yarinya ta gudu, ba ta Kano, ba ta Kaduna, ba ta Enugu, miya riba? Kai ma kana natsuwa idan yarinya na an ka daura aure, duk abin da ya faru kan ta kai ne. In ma ciki ta zo da shi ba ka fara cewa ba naka ba ne, ba ka da wannan iko. To macen da ba ta son ka, ya za ta bi umarninka? Ya za ta kyauta ma? Ya za ta tsaya inda za ka tsaye da ta? Kana shi uba ka aurar da ɗiya ta ki zama gidan mijin ta bi duniya, me ya riba auren da ka yi? Bisa ga haka dukkan masu neman mu don ba da shawara ko gudunmuwa, ƙofar mu buɗe take ko dare ko rana, a number waya da muke aza a kira mu a ba mu shawara. Masu buƙatar ganin mu sun san ofis mu inda yake, a Kambari Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma number waya za mu ambata wadda muke so a kira mu ce 081 32 49 47 55. Muna godiya bisa gudunmu da mutanen ƙasashe daban-daban suke bamu, da kuma amincin da mutanen Zamfara suke da shi a kanmu, da yadda da al'amuranmu da suke da shi. Allah ya saka musu da alheri. Wannan nan na yi ba a yarda da shi ba, a matso shi ba, a mu'amala da shi. Allah ya saka muku da alheri, Allah shi biya ku. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.